Sa ku nishaɗi sosai. Ina ga an ce ta fito cikin fim. Dan Allah kar ku bari a baku labari, masoya maza da mata. Gabaki ɗaya ku je ku kalli Gidan Hada-Hada. Ko tallan ne ka je ka kalla kafin ka fara kallon fim ɗin, za ka bani labari kuma za ka yi min magana, za ka ci abin da na faɗa gaskiya ne. Kar ku manta da subscribe ku da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan TikTok, yau ma fa na dawo. Amma yau da zuwa na na ɗazu da zuwa na ɗaya na yanzu akwai bambanci, saboda albishir na tawo maku akan in faɗa muku fa Maryam Intete ba iya TikTok take jaruma ba. Yanzu haka akwai wani fim nata da za a saki mai suna Gidan Hada-Hada. Maza ku garzaya YouTube ku fara kallon ko tallar ce, kar ku bari a baku labari. Kun san dai jaruma ce sosai. To ina ga an ce ta fito jaruma fim.
Tana da tsayi ne waƙar nan ko ta ƙare?
Da rabbana. Wato kamar kullum wannan satin ma an dawo, kuma wannan satin za a to da fafatawa ta musamman. So da yardar mai daga yau Asabar da misalin ƙarfe 8 za mu cillo muku Sanda episode 5. Saboda haka kar a manta ai subscribing, sannan a danne wannan notification ɗin ƙararrawa kenan, da zaran mun cillo za ku ta ne. Ku zama na farko masu kallon premiere. Daddy Hikima TV. Da rabbana.
To alhamdulillah Hanafi, a duk wanda ya ji muryarka ko da bai ganka ba, murya ce ta mahaifinka. Kuma a dama ai an ci ana cin kowa a duniyan nan, dama akwai wanda ake cin albarkacinsa. To ka ci gaba da ƙoƙari bisa wanda kake, ina tabbatar maka kada ka sake wani ya haɗa ka da wani, kar kai ma wani faɗa. Ma'ana wani akta ka ji wai a'a ga mai gida na can an taɓa shi in tuɓa riga, kar kai wa kowa faɗa. Kai dai ka dage akan abin da kake yi, jama'a su fahimci abin da kake yi, a kalle ka akan abin da kake yi. Ina taya kamar na a madadin Equity TV. Congratulations, masha Allah. To alhamdulillah Hanafi, a duk wanda ya ji muryarka ko da bai ganka ba, murya ce ta mahaifinka. Kuma a dama ai an ci ana cin kowa a duniyan nan, dama akwai wanda ake cin albarkacinsa. To ka ci gaba da ƙoƙari bisa wanda kake, ina tabbatar maka kada ka sake wani ya haɗa ka da wani, kar kai ma wani faɗa. Ma'ana wani akta ka ji wai a'a ga mai gida na can an taɓa shi, wai a'a ga mai gida na can an taɓa shi in tuɓa riga, kar kai wa kowa faɗa. Kai dai ka dage akan abin da kake yi, jama'a su fahimci abin da kake yi, a kalle ka akan abin da kake yi. Ina taya kamar na a madadin Equity TV. Congratulations, masha Allah.
Wata ƙanwata da take mugun supporting ɗinka.
A ce ma ina gaida ta.
To za ta ji da kyau.
Ai kalla da kyau.
An gama.
An yi lissafi, an yi lissafi, an zo da ita.
Eh, to an gama. Ba wahala.
Sunana Daddy Hikima Inkiya Abale Ojo Sanda. Yau Asabar ƙarfe 8 na dare da yardar mai duka za mu iya seto muku Sanda episode 3. Saboda haka masoya, kar a manta da yin subscribing. Ai subscribing, a danne wannan ƙararrawa, saboda ita ta bayar da dama da zaran mun loda ku ta ne. Inda rabbana.
Kai ta wajena, na rantse da Allah, in dai mai sha ne, sai dai ku nake jin tsoro.
Sai ga ɗan Yaraba mun haɗu da shi, mun yi interview da shi, sannan mun daki aiki da shi.
Alkura mun su ba mu yau.
Wallahi.
Wallahi mun su ba mu yau. Alhamdulillah, yau ga mu ga Garba Daɗin Kowa. Ana mugun tare wallahi. Ana akwai amana.
Gaskiya ne.
Akwai tsakanin Hausawa da Yarbawa.
Eh.
Haka.
Amana ce mai ƙarfin gaske.
Akwai amana.
Yauwa.
Akwai ana tare.
Mun gode sosai.
Muna godiya masoya.
Ga jarumi.
A ci gaba da kallon mu.
Eh, celebrity.
Mu kuma za mu ci gaba da ba da dariya da nishaɗi insha Allah.
Gaskiya ne. Mun gode.